Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rumbun ƙaya kashi na 6. Ƙarfe 9 ya farka daga nan nauyin baccin da ya ɗauke shi, ba shi da ƙarfin zuciya da na gangar jiki, amma haka ya tashi da ƙyar yayi wanka ya shirya, sannan ya kira Kamal ya ce ya zo ya ɗauke shi. Dan baya jin zai iya tuƙa mota. Ba a ɗau lokaci ba sai gashi ya iso, ya fito yana tafiya wanda ya sa Kamal ɗin ƙarasowa da ɗan sauri yana kallon sa, fuskar sa a wani irin yanayi. Kana lafiya kuwa? Gyaɗa masa kai yayi ya wuce shi zuwa wajen motar, bin sai ya cike da mamakin ƙarfin hali irin nasa. Buɗe masa motar yayi zauna a hankali, sannan ya zagaya ya tada motar suka bar gidan. A hanya bai ce masa uffan ba, kan shi jingine da jikin kujera ya rufe idon sa ruf dan baya ma so Kamal ɗin ya ishe shi da tambaya. Yana cikin wani irin yanayi, zuciyar shi bugawa take yi gaba ɗaya. Aryan ya ce ba tare da ya buɗe idon ba, baka jin daɗi ne? In haka ne mu koma mana. Haka na ce maka, na gaji ne kawai. Gajiya? Me kai da safen nan da zai saka gaji haka? Ba sai ka sani ba. Ai saboda babu shi din ne ma sanin da na yi maka baka kwana a gidan nan idan har ba wani abu ba ne ya faru. Kai da daɗi ne ko? Dan na san baka saka damuwar Adam a ranka balle har ta dame ka. Kamal please, dan Allah dan Annabi ka bar wannan abin. Ka daina saka damuwar nan a ranka, ya ce masa cike da tausayawa. Kafin ya maida kansa kan titi ya ci gaba da tuƙi duk da ransa babu daɗi. Ko da suka isa kamfani bai fito daga motar ba har sai da ya ɗauki wasu 'yan daƙiƙu saboda yadda yake jin kansa na juya masa, da ƙyar ya cije ya zuro ƙafarsa ya fito. Dan ya yi ma kansa alƙawarin ba zai taɓa barin hakan ya affecting ɗinsa ba, amma kuma daga yadda yake ji ya san yana gab da fara karya alƙawarin da ya yi ma kansa nan kusa. Jerawa suka yi zuwa cikin harabar, Kamal na biye da shi a kusa kusa don tsoron yanayin da Aryan ɗin yake ciki yake yi, har sai da ya kai shi ofis ɗinsa ya tabbatar ya zauna, sannan ya wuce nasa da niyyar kiran dakta ya samu bayanin abin da ya faru don ya san ta yadda zai iya kulawa da Aryan ɗin. Bai taɓa jin da gaske Aryan yana buƙatar mace a tattare da shi ba sai a yau ɗin yana buƙatar macen da za su zamar masa tamkar bangon da zai dingina da shi. Tabbas zai rage abubuwa da yawa, ya san dai sai dai wace ce za ta iya zama da Aryan ɗin da halinsa da ciwonsa da damuwarsa da zuciyarsa? Wace ce za ta jure duk waɗannan abubuwan? Dole sai wacce take tsananin so da ƙaunarsa fi sabilillahi, ba don wani abu na duniya ba ko wani abu. Wadda take jin da gaske yana da buƙatar a jashi a jiki, a nuna masa tsantsar soyayya irin wadda ya rasa, wadda za ta yi masa soyayyar uwa da ɗanta, ta yi masa soyayyar miji da mata. Tunaninsa ya ne ya katse sanda ya ji Dr. Ma'aruf ɗin ya ɗaga waya, suka gaisa, ya tambaye shi abin da ya samu Aryan ɗin. Ka san waye Kamal a wajen Aryan ɗin? Ya san waye Kamal a wajen Aryan ɗin, shi yasa bai ɓoye masa komai ba, har ma abin da ya kasa faɗa wa daɗin. Wanda ya sake tsoratar da Kamal ɗin sosai. System ce a gabansa yana riƙe da mouse ɗin yana ɗan daddannawa, sai dai har ga Allah bai san abin da yake dubawa ba. Ga tarin bayanai ne duk wani abu da yake da buƙata a ranar, amma ya kasa aiwatar da komai. Leƙowa Kamal yayi, ganin sa haka ya sa shi zuwa office ɗin ya tarar da Raihana tana zaune babu abin da take yi, dan babu aiki sosai a ranar saboda rashin zuwan Aryan ɗin da wuri. Dole sai ya gama dubawa, idan ma akwai aikin zai aiko mata da shi ta mail ko ya kira ta ta zo ta karɓa. Gaishe su suka yi duka a karo na biyu, sannan ya ce ta taso dan a dafa musu shayin nasu. Oke ta ce ya fita, ita kuma ta wuce kicin ɗin. Akwai komai da za ta buƙata, nan da nan ta haɗa abin da za ta haɗa ta ɗora. Ta tsaya a kicin ɗin har ta gama, sannan ta ɗauka zuwa ofis ɗin Kamal ɗin. Ta buga kaɗan a ƙofar sannan ta tura. Waya yake yi, ya kalle ta. Ya kalli kayan hannun nata. Kai mana ofis ɗin Aryan please. Na gode. Ya ce bayan ya ɗan zara wayar daga kunnensa ya yi magana, sannan ya ci gaba da wayar. Bata so ba dan ita bata ma san ya shigo yau ba, duk da ta san babu abin da zai hana shi shigowar, amma rashin jin ɗuriyar sa yasa ta sakankance cewa bai zo din ba. Tana ƙoƙarin karasawa ofis ɗin nasu, Zainab ta taso da sauri ta tare ta. Oga ya ce baya buƙatar kowa a ofis ɗinsa yau. Oga Kamal ne ya ce na kai masa, ba ni na kai masa da kaina. Wani kallo Raihana ta yi mata, ta rasa dalilin takura mata da yarinyar ta yi. Gashi ita kuma san ba a nuna mata iko, gashi kuma ita san ba a nuna mata iko daga dara, wanda ta ga alamun ɗabi'ar Zainab ɗin ce. Murmushi ta yi mata kaɗan sannan ta ce, kar ki damu, bari na miƙa masa. Ta yi wucewar ta barta a tsaye a wajen cike da mamakin yarinyar. Kansa ya ɗora a saman tebul ɗin bayan ya ɗan tura system ɗin, sai da ta shigo sannan ya ɗago. Ta yi saurin janye idonta daga kallon sa, ganin yadda idanuwansa suka kaɗa suka yi jajawur. Kallon kayan hannunta yayi har ta ƙaraso ta ɗora su a saman madaidaicin tebul ɗin daga ɗan gaban can gaba. Good morning sir. Menene wannan? Yace bayan ya amsa gaisuwar a ciki ciki dan ita bata maji ba. Sakamal ne ya ce a kawo nan.
Juyar da kanshi yayi gefe, ya ji kamar ya makale masa. Sannan ya sake dawo da shi, tunanin taimaka masa ya faɗo mata. Tunanin taimaka masa ya faɗo masa. Ki zauna, ya nuna mata wajen zama. Dan jim ta yi kafin ta zo ta zauna a ɗaya daga cikin kujeru biyun da ke gaban tebul ɗin nasa. Ta ɗayan side ɗin. Turo mata system ɗin yayi gaban ta, sannan ya ce a hankali, "Ki duba min wannan." Kallon screen ɗin ta yi, sai ta ga irin aikin da ya saka ta kwanaki ne. "In kin gama dubawa, ga mails ɗinsu can, sai ki tura musu." "Okay," ta ce ta shiga aikin. Yanayin maganarsa ta yi mata kama da ta mara lafiya sosai, don babu wannan zafin a maganar, haka kuma babu nacaccen kamshin nan nasa da kullum yake mamaye baki ɗaya illahirin harabar wajen. Kamar ta buɗe baki ta tambaye shi ko akwai matsala ne, don tana jin sautin numfashinsa na fidda wata 'yar ƙara. Sannan tana jin kamar jawo numfashin yake ta ƙarfin gaske, amma kuma ta ce masa me? Ta san yanayinsa, zai iya bata amsar da za ta gwammace dama bata yi tambayar ba. Wayarsa da ke saman tebul ɗin ce ta dinga ƙara, amma yayi buris kamar ba shi ake kira ba. So take ta ɗago ta ga yanayin da yake ciki, amma sai ta kasa dan cike take da shakkarsa. Turo ƙofar ya saka ta kallon ƙofar, sai dai ganin wanda ya shigo ya saka gaban ta faɗuwa, fuskarsa ce ta washe gadinta. Ya ƙaraso yana mai da kallonsa kan Aryan ɗin da shigowarsa ta saka shi yunƙurin miƙewa, amma kasancewar ba shi da ƙarfin jiki sai ya sa shi ya koma ya zauna. "Me ya kawo ka?" ya ce muryarsa a shaƙe, wadda take ƙara tabbatarwa da Adam ɗin yanayinsa. Shafa saman kansa yayi, ya ja kujerar gefen da Raihana take zauna, sannan ya ce, "Baka duba wayarka ba ne? Daddy yana ta kiranka tun asuba, shi ya turo ni na duba masa kai. Tunda ka gani sai ka tafi ko?" "No, ai ban gama ba, zai kira yanzu sai na haɗa ku," ya ce yana zaro wayarsa da ta soma ringing tun kafin ya dire maganar. Ɗagawa yi, "Eh, Daddy yana office." "To shikenan, gashi, bari na bashi." Ya cire wayar yana miƙa masa. Wani kallo Aryan ɗin yayi masa kafin ya karɓo wayar ya saka a handsfree ya ɗora ta a saman tebul ɗin. "Aryan, kana ji na? Ina kwana?" Yadda yayi maganar ya saka Raihana ƙoƙarin miƙewa ta bar musu office ɗin, dan ita bata gane yadda abubuwan suke ba. "Kuma ki zauna," ya ce mata yana zara idonsa a kanta. Koma ta yi ta zauna ta sunkuyar da kanta. Yadda yake maganar da yadda yake amsawa wanda aka kira da daɗin ne ya ɗaure mata kai. Shi kuwa haka yake masa kenan har mahaifinsa ma? "'Yan mata, aiki ake yi ne?" Adam ya faɗa yana karyar da kansa haɗe da wani irin kallo. Kallon da yake mata da yake hana ta sakat idan yayi mata shi, dan ta tsani a rayuwarta yawan kallo, musamman irin wannan da kana gani zaka tabbatar da abin da mutum yake nufi. In ta bashi amsa tana sake kankan da kanta, dan ita gaba ɗaya zaman wajen ya ishe ta ma. Wayarsa Aryan ɗin ya garo masa bayan ya gama wayar, ya ɗauka yana miƙewa. "Babu kyau wulaƙanta mahaifi dai, baka ga yadda hankalinsa ya tashi ba, amma kamar ko a jikinka." Umfan bai ce masa bai yi masa wani banzan kallo kawai ya ja siririn tsaki. Dama kuma Adam ɗin ya san ba zai tanka masa ba, kuma dama bai yin dan ya tanka masa ba, yayi ne dan duk saboda aikin da suke ƙoƙarin ɗora Raihana akai ne. Shi yasa ba ƙaramin daɗi ya ji ba da ganin ta zaune a ofis ɗin Aryan ɗin. Hakan ya sake tabbatar musu da aikin su zai tafi yadda ya kamata. Ranƙwafowa yayi ta saman kujerar da Raihana ke zaune, ya ɗora kansa a daidai saitin kunnenta, a hankali ya ce, "Ki kula da shi sosai, kin san yana da matsalar ƙwaƙwalwa." Daga kanta ta yi da sauri ta kalle shi, ya kashe mata ido ɗaya sannan ya yi murmushi. "Get out," Aryan ya ce a zafafe. Daidai lokacin Kamal ya shigo ofis ɗin, da saurinsa ya ƙaraso ganin har Aryan ɗin ya miƙe tsaye. Ya kalli Adam ɗin, sannan ya kalli Raihana da ke zaune da system ɗin Aryan a gabanta. "Sanda zuwa, Malam Kamalu, yau na kawo muku ziyara, gashi har zan tafi. Sai mun sake haɗuwa ko?" Yayi gaba ya buɗe ƙofar haɗe da bankota a lokaci ɗaya. Dafa kai Aryan ne ya sake jin kamar ya cire shi yayi wurgi da shi ya huta da tsananin ciwon da yake masa. "Ka kwantar da hankalinka please," Kamal ya ce masa yana matsawa gefensa. "Raihana, please ki dan ba mu waje kin ji?" Tashi tayi da sauri ta fice sumsum, dan dama hanya take nema. "Na gaji Kamal, na gaji wallahi. Adam yana so ya kai ni bango, yana so ya kai ni ƙarshe. Dan Allah ka kwantar da hankalinka, yau ne karo na farko da ya fara irin haka. Ka san shi, ka san abin da zai iya, ka san kuma komai akan dalilin da yasa yake maka hakan. Ya riga ya san yanayinka, ya riga ya san weakness ɗinka, da shi yake amfani wajen ɓata maka rai." Dafa jikin tebul ɗin yayi da hannu ɗaya, ɗayan kuma ya riƙe kansa ya shiga jujjuya shi, yana ganin a ƙarshe sai Adam ya haukata shi sannan zai ƙyale shi. Dafo shi Kamar yayi tare da cewa, "Ka kwantar da hankalinka dan Allah dan Annabi, kaga baka da lafiya." Zame hannun yayi ya zauna yana sakin kan a hankali. "Me yasa yake yi min haka? Me yasa kake wahalar da kanka ne haka wai? Me yasa? Ka san cewa baka da lafiya. Tun daga yanayin maganar ka har yanayin ka ya nuna mini haka, amma ka dage sai ka yi aiki akan me?"
Bani shayin can please, mu bar maganin nan haka Kamal. Matsawa yayi zubo masa shayin a kofi ya mika masa, ya kafa kansa ya shiga sha a hankali dan zafin na ratsa makoshinsa wanda yake a matuƙar bushe. Shanyewa yayi tas ya sake ƙara masa, shi ma ya shanye, sannan ya ɗan ɗora kansa a saman tebul ɗin. Ya kulle idanuwansa. Babu yadda Kamal ya iya, haka ya fice ya bar shi, ya je ya ɗauki wayar shi ya kira Nabila, ya ce yayi Nabila ya ce ta shigo. Babu yadda Kamal ya iya, ya fice ya bar shi, ya je ya ɗauki wayar shi ya kira yayi Nabila ya ce ta shigo ofis ɗin. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga ta tazo a cikin yanayin ta same shi kamar ma bacci yake yi a zaune. Har ta shigo bai ɗago ba, sai da ta taɓa shi sannan ya tashi. Dole ta tilasta masa binta, ta ɗauke shi daga ofis ɗin zuwa gidanta, sannan ta kira Dr. Ma'aruf ɗin tun a hanya, ya ce zai same su a gidan. Tun daga fitar su ta lallaba ta gudu ita ma, dan dama hanyar tafiya take nema. Bata san me ya haɗa su da Adam ba, amma tabbas ta fuskanci yana cikin damuwa matuƙa. Sai dai yadda yake abubuwan nasa ne san ba su yi mata ba, bata cika son mutum mai zafi ba, ko dan bata taso ta ga irin hakan ba. Hammanta dukkanin su ba su da zafi ko kaɗan, kuma ita ko kuma ita ce ba sa yi wa. Nafi ta samu ya kai ta makarantar su Amina dan sun yi daga nan za su haɗu su wuce ta raka ta kasuwa. Bata taɓa zuwa kasuwa ba tun da take a rayuwarta zuwa kasuwa, shi yasa take cikin ɗaukin zuwa da siyo wa 'yan gidansa abubuwan da za ta yi mata da za ta ba su na tsaraba. Da weekend dukkaninsu za su zo har da dadan, daga nan su ce a ga Abi, wanda daga wannan zuwan sai kuma fitowarsa. Shi yasa take cike da murna dan ji take kamar ta jawo ranar saboda tsabagen zumuɗi. A gate suka haɗu da Aminan, ta gama lecture har ta fito ma, dan haka suka sauka da kanafe ɗin. Ko sauka da kanafe ɗin bata yi ba, ta shigo kawai suka tafi. Siyayya ta yi sosai tunda kuɗin nata har da na wanda Hamma Haidar ya bata ne ta haɗe su, sai ta siya musu abubuwan da yawa ma kuwa. Dan sai da ta siya har da Adda Maimuna har ma da ita kanta Amina. A gajiye suka dawo gida dan saboda tsabar wahala ji ta yi kamar kafarta za ta tsinke. Bata san haka wahalar kasuwa take ba sai da ta ɗanɗana, amma idan ta kalli abubuwan da ta siyo sai ta ji daɗi ya kama ta. Wanka ta yi haɗe da alwala, sannan suka zauna zaman cin abinci. Shinkafa da wake da salat suka yi, abincin da ta fi so kenan. Da suka gama ta ɗauko kayan ta nuna wa Adda Maimuna, sannan ta bata nata da na Hidaya yar autar ta. Aikuwa ta ji daɗi sosai, ta yi ta godiya, hakan ya yi mata daɗi sosai. Yana zaune a falon yayin Nabilan tun da suka dawo bai ce mata komai ba, kansa yana saman fulo, rabin jikinsa na saman kujerar, sai wayarsa da ke ajiye a gefe da hannunsa. Abinci ta zubo masa a plate daga saman dining ta kawo masa haɗe da ruwa, sannan ta zauna a gefensa. Tashi yayi daidaita zamansa ya kalle ta, sai yi mata murmushi kaɗan ganin yadda duk ta shiga damuwa. Lafiya ta ƙalau fa. Yaushe rabon da ka ci abinci? Sama ya kalla kamar mai nazari kafin ya ɗaga mata ‘yan yatsunsa, ya yi alamar biyu. Kwana 2, ta zaro idanuwanta, ya gyaɗa mata kai. Allah Aryan, kana da matsala, so kake ka kashe kanka ne? Kwana 2 baka ci komai ba, akan menene? Abinci fa kika ce. Na sha tea ai, ko yau ma sai da na sha ai. Tea dai, dama tea din na kirki ne mai haɗin madara da sauransu, ruwa ne fa kawai sai ganyayyaki. Me zai maka dan Allah? Yana taimakawa sosai, ka yi sauri ka ci kafin ya huce, ta ce tana miƙewa ta bar shi a wajen. Ya san ranta ne yake a ɓace, shi yasa ma yi ƙoƙarin daidaita kansa don ta samu nutsuwa sosai. Sai ma ya je ya samu Kamal ya ji kan wani dalilin ne zai kira shi, zai kira ta. Kamar dai shi ɗin har yanzu wani yaro ne ƙarami, ya san kuma halin rikicewarta. Gashi duk yanzu ta bi ta damu kanta akan abin da ya same shi na 'yan awanni, kuma ya san abin zai wuce ne kamar yadda sauran suka wuce, tunda ya riga ya san ba yau aka fara ba ai. Abincin ya soma ci a hankali, duk da ba shi da yanayi akan abincin, ba shi da wani yanayin jin daɗi akan abincin, amma kuma hakan zai ci ko dan hankalinta ya kwanta. Sai lemon kwakwa mai matsakaicin sanyi, saboda yanayinsa baya shan duk wani abu mai sanyi sosai. Sai da ya ci fiye da rabi sannan ya ture, ya ɗauki tishu ya goge bakinsa, ya koma ya sake kwantar da kansa a cikin kujera. Fitowa ta yi dan dama ba shi lokaci ta yi. Ya ci abincin dan in ta zauna ya dinga kawo ƙabalin da ba'adi kenan. Sai har sai ya haramta wa kansa cin abincin kwata-kwata. Magungunansa ta ɗauko ta miƙa masa, ya karɓa ya sha. Tun bayan da Dr. Ma'aruf ya yi masa allurar nan ya samu nutsuwa sosai. Kansa da yake masa azababban ciwon nan ya rage sosai, ya samu ƙwarin jikinsa. Allurar ta riga ta zamar masa kamar masifa, dan shi yanzu gaba ɗaya ma abin taimakawa numfashi baya yi masa. Aryan ta kira sunansa tana tattara hankalinta a waje ɗaya. Dan gyara zaman sa yayi, dan ya fuskanci magana mai muhimmanci za ta yi masa, ganin yadda ta kira shi da yadda fuskar ta nuna. Aure ne ya kamace ka a wannan yanayin, bai kamata ka zauna a haka ba.
Aure kuma? Yace yana tashi zaune sosai. Yes, aure. Kana buƙatar mace Aryan, kana buƙatar abokiyar rayuwa wadda za ta tallafi rayuwarka. Bata fuskar shi yayi nan da nan kamar wanda aka yi wata magana mara daɗi. Mun yi magana da Kamal, tabbas abin da ya kamace ka kenan, domin ba lallai ne mu kasance da kai a kowane lokaci ba Aryan. Ko zama da yunwar nan da kake yi, matarka ba za ta taɓa barin ka haka ba. Za ka samu nutsuwa, hankalinka zai kwanta. Kun gaji da ni, ya ce yana tashi tsaye. Ba mu gaji da kai ba, amma duk yadda za mu yi maka ba kamar matarka ba. Aure yana cike da tarin ni'imomi da ba za ka gane su ba sai ka shiga cikinsa. Ba ni da wadda zan aura, kuma ba zan taɓa yarda da kowa ba, ba zan iya ba. Za ka iya, kaɗan gwada tukuna za ka gode mana. Yaya Nabila, ba na son kowa a tare da ni, ba na son zama da kowa. Ku ne dama kawai wanda kuma kun gaji da ni, shikenan. Zan san yadda zan yi a ringa kula da kaina, ba sai an taimaka mini ba. Kaga, ba na son irin haka. Ni iya gaskiya ta nake faɗa maka, dole dole akwai abubuwan da ba za mu iya maka ba sai dai matarka. Shiru yayi, kirjinsa na bugawa da sauri. Menene a cikin auren idan ba tarin nadama ba? Ta ina ma shi zai fara neman mata ya ce mata me kuma? Ba wannan ne ba, shi yanzu ma ba shi ne kwata-kwata a gabansa ba. Kana ji kuwa? I, ki yi haƙuri, ba yanzu ba, ba zan iya ba. Na je na auri yar mutane na shiga haƙƙinta shikenan, amma ka buɗe zuciyarka, maybe sai ka ga an samu wata ta samu ta shiga zuciyar taka, shikenan ma ba za ka san sanda za ka zo mana da maganar ba. Ya ce ya koma ya zauna. Bata sake ce masa komai ba, ta dai ƙyale shi ne don ta lura ba zai fuskance ta a wannan lokacin ba. Yana gidan har yaranta suka da daga makaranta, dan dama su ya zauna zaman jiran da tuni ya tafi ya shiga wata sabgar. Burinsa kawai ya koma ofis ɗinsa ya ci gaba da aiwatar da abubuwan da ya fara, wanda sam daɗi baya so, shi yasa ma yake ta dakushe shi. A daidai ƙofar wani gida da ke da ƙarancin hada-hada har ma da ƙarancin gidaje yi fakin. Fitowa ta ce ya je ya dawo ba tare da ya shigo ba. A duk sanda suka zo gidan ko cikin harabar gidan ba ta yarda ya shiga da ita, da kafarta take takawa zuwa ciki. Duk wanda gidan ya kasance mallakinta ne, sai da ta ga tafiyarsa sannan ta juya ta shiga gidan. Yana tsaye a harabar yana dakon zuwanta, sai ga ta ta shigo. Su biyu ne tak suke da mukullin gidan. Dan hatta Adam bata yarda ya san da zaman wajen ba, dan ta san ba zai taɓa lamuntar abin da take aikatawa a wajen ba. Amma kuma ya za ta yi? Dole ta nema wa kanta biyan buƙata, dan babu wani abin arziki da take samu ta wannan ɓangaren. Ta daɗe a cikin harkar kuma bata taɓa jin koɗar na da na sanin kasancewarta a kai ba. Hajjaji kin ƙaraso? Yace yana tasowa suka haɗa hanya. Saurayi ne wanda a shekarunsa ba zai haura Adam ɗinta ba, idan ma zai haura ɗin bai fi kaɗan ba. Harkar kwamfuta ce ta haɗa su, daga nan ta siye shi da wasu mahaukatan kuɗaɗe har zuwa yanzu da suke rayuwa tamkar ta miji da mata. A gefe ɗaya kuma yana mata aikin da take so. Shi yasa Aryan yake a tafin hannunta, domin duk wani motsinsa tana sanar da shi, duk da akwai abubuwan da ta kasa samu a wajen nasa har yanzu. Babban burinta shine samun faifan bidiyo ɗin wanda take tunanin yana hannunsa, amma kuma idan ta zurfafa tunani sai ta ga aida yana wajensa da tuni ba maganar ake yi ba. Dukansu a yanzu sun yi tarayya ne akan samun wannan faifan bidiyo ɗin wanda ya danganci duk wata nasarar ɗayansa akan ɗaya. Na ƙara so, da fatan dai baka daɗe kana jira na ba, tace tana masa kallon ƙasa-ƙasa irin na tsofaffin 'yan duniyar nan wanda suka san duniya, wanda duniya take kaɗa musu gangar shedanci a tsakiyar kansu. No, ba wani yawa, bai fi minti 20 ba. Duk da haka ba zan so haɗaɗɗen saurayi ya zauna zaman jira na har na tsawon minti 20 ba. Dariya ya kwashe da ita, ta miƙa masa hannunta ya riƙe zuwa cikin gidan. Me yasa baka shigo falo ba ka zauna a waje? Jiran ki nake yi, ba zan iya shigowa na barki ba. Murmushi ta saki mai taushi sannan ta jefar da jakarta a gefe haɗe da mayafinta. Ta zauna tana kashe masa ido. Ya labari Hajiya ta? Ina fatan dai komai yana tafiya daidai. Ba za ka fara kwantar da tarzomar da ta taso ba kafin wannan maganar? Dariya yayi, ita ma dariyar ta yi, ya ce shawara ce da ni akai Hajiya. Hannunta ta kai saman bakinsa da sauri. Ba na hana ka ce min Hajiya ba, tuba nake ranke daɗe, ina jin ka to. Ina ganin duk wani communication da zai wanzu a tsakaninki da yarinyar nan ya zama kira ne, banda text message. Kiran kawai, sannan ki dinga recording na call ɗin, ni kuma zan san yadda zan yi na yi editing komai. Shi yasa nake ƙara son ka, ka san duk wani abu da ya kamata mu yi. Kin ga baki bar wani sign ba har zai iya zama hujja akan mu ba Hajiya. Auren ki ya daɗe Hajiya, auren ki ya daɗe, ya faɗa yana kama baki da sauri. Dariya ta yi, na ji zan kuma yi, amma dai a yanzu da ya mu shiga ciki, haƙuri na ya ƙare, ta ce tana miƙewa. Ok, to mu je cikin kawai Hajiya.
Ya ce yana murmushi, suka tashi suka shige daga ciki. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.